بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A darasin da ya gabata mun yi magana ne akan abin da ya shafi tanwini, wanda muka ga yaya ake rubuta shi, a ina ake rubuta shi da sauransu. Wanda aka ba da aiki kamar yadda ya saba a ƙarshen kowane darasi yakan ba da aiki domin ya tabbatar da cewa shin mun fahimci inda aka dosa ko ba mu fahimta ba, shin mun gane abin da yake cewa ko ba mu gane ba. Wadda muka wajabta wa kanmu yin waɗannan ayyuka ɗin domin mu tabbatar da cewa eh lalle mun fahimta ɗin, kuma da gaske muna so mu iya karanta Alƙur'ani mai girma domin mu kasance cikin waɗanda suke rabauta da ladan karanta Alƙur'ani mai girma da sura ingantacce. Wadda insha Allah ta'ala darasinmu na yau zai kasance darasi na 10 a cikin darasin koyon karatun Alƙur'ani mai girma. Wadda a wannan darasi ɗin za mu yi magana ne akan wasu haruffa waɗanda suke ake kira da alhurufus samita. Me ake nufi da alhurufus samita? Haruffan da suke kurame, kuramen haruffa kenan. Kuramen haruffa. Me ake nufi da kuramen haruffa? Su ne haruffan da ana rubuta su, za ka gan su a rubuce amma ba a karanta su. Kenan da za ka ɗauki Alƙur'ani mai girma sai ka ga ɗaya daga cikin waɗannan haruffan da ya yi mana bayani, wanda suka ɗaya daga cikin waɗannan haruffan ya cika ƙa'idan da zai zama na cewa ba za a karanta shi ba, to kaga ba za ka karanta shi ba saboda mene? Ƙa'ida ne ba a karanta shi, saboda in ka karanta shi zai zama ka ɓata karatunka na Alƙur'ani. Wanda dama shine amfanin waɗannan karatuttuka da muke yi, mu koyi yadda za mu karanta Alƙur'ani karantawa ingantacce. Kamar yadda muka sani, koyon karanta larabci, iya karanta larabci baya wadatarwa wurin karanta Alƙur'ani mai girma, domin yana da nasa ƙa'idojin da ya kamata mu tsaya mu dube su da kyau domin mu iya karanta su, mu iya amfani da su. Wannan kuwa kuramen harufa ɗin, harufan da ba a karanta su kenan, za mu riƙa ce musu kuramen harufa. Kuramen harufa harufa ne guda huɗu, wadda za mu gani a darasin yau kenan. Harufa ne guda huɗu waɗanda su ake kira da kuramen harufa, waɗanda su ne za mu yi magana a kan wasu daga cikinsu a darasin yau. Za mu yi magana a kan wasu daga cikinsu a darasin yau, a darussa biyu da za su zo ma, duk za mu yi magana ne akan waɗannan kuramen haruffa ɗin. Kaga kenan haruffa ne da suke da muhimmanci mu tsaya mu dube su da idon basira. Wanda harafi na farko shine alifun, wawun, ya'un, lamun. Waɗannan haruffa ne guda huɗu waɗanda za ka iya ganin su a rubuce a cikin Alƙur'ani mai girma, amma ba za ka karanta su ba in suka cika sharuɗan da za mu bayar. Wadda sharaɗi za ka iya ganin wani lokaci a cikin Alƙur'ani mai girma kana cikin karatu ko kana cikin dubawa, tunda yanzu mun kaddara cewa ba mu iya karantawa ba, ko kuma duk da cewa yanzu mun yi darasi 9 mun fara iya karanta Alƙur'ani mai girma, to amma zai iya yiwa ya zama da cewa in muka zo muka ga waɗannan haruffan da ba a karantawa mu karanta su, saboda mene? Ba mu san ba a karantawa ba. Amma yanzu za mu san cewa waɗannan haruffa guda huɗu in suka cika wani sharaɗi ba a karanta su. Na farko shine abin da ya kamata mu sani, abin da zai gaya mana shine wawun da alifun da ya'un, harufa uku waɗanda su ne harufan madda da muka gani a baya. Wawun, alifun, ya'un. Waɗannan harufa guda huɗu, ai guda uku, ba a karanta su idan hamza ya zo a kansu. Mu riƙe wannan, mu haddace shi, mu kiyaye shi. Muhalli na farko, alifun, wawun, ya'un, ba a karanta su idan ka ga hamza a kansu. Mun san menene hamza, shine kamar wanda ake rubuta shi haka. In dai ka ga da hamza akan harafin to ba ruwanka da shi, ba za ka karanta shi ba, za ka wuce. Sai dai ka karanta hamza ɗin ba shi ba, ba wannan harafin ba. Ba za ka karanta wawun ba, ba wawun ba, ba ya'un ba, ba alifin ba, ba ruwanka da su yayin karantawa, za ka karanta hamzan ne ka wuce. Wannan kenan. Wannan shine muhalli na farko. Muhalli na biyu shine nafsin alifun da wawun ɗin da ya'un ɗin, amma kuma su ma ba a karanta su idan ka ga, muna magana ne akan Alƙur'ani mai girma, in ka buɗe Ƙur'ani ka ga alifun ko wawun ko ya'un a cikin aya, a cikin kalma, to ba za ka karanta wannan harafin ba in dai ka ga wani alama a kansa. Wannan alaman kuwa shine mai kaman zero. Za ka ga ana rubuta wani abu kaman O, kaman zero akan haruffan. Wani lokacin za ka ga rubuta O ko zero Duk da ba O ba ne, ba zero ba ne, wannan alama dai kaman O kaman zero suke. To amma in kaga ɗan ƙarami zaka ga an rubuta shi a saman harafi. To in kaga wawun, alifun, ya'un ɗauke da ɗaya daga cikin waɗannan harufan, ba za ka karanta alaman, ba za ka karanta su ba. Yanzu kaga muna da muhalli biyu kenan, wawun, alifun, ya'un. In kaga saman su akwai hamza ba za ka karanta ba, ko ƙasan su akwai hamza ba za ka karanta ba, ba za ka karanta wawun ko alifun ko ya'un ɗin ba. Sannan baya ga haka, in ka ga saman ɗaya daga cikin waɗannan harufa guda uku akwai alaman kamar zero, to ba za ka karanta su ba. Wannan muhalli na biyu kenan. Sannan sai muhalli na uku, shi ma akwai wata alama wadda shi ma in ka gani ba za ka karanta wannan harafi ɗin ba, alifun ko wawun ko ya'un. Afwan, alifun ne wannan, shine muhalli na uku kenan. In ka ga wuri na biyu da muka, wuri na baya da muka gani shine alifun, wawun, ya'un, ba za ka karanta su ba in ka ga saman su ko ƙasan su akwai hamza, ko kuma idan ka ga akwai zero a saman su. Sannan shi kuma alifun yana da abun da yake ɓance shi, shi kaɗansa, wanda shi ne zai yi magana a kansa a yanzu, inda zai gaya mana cewa alifun in ka gan shi a cikin Alƙur'ani mai girma, sai dai kaga akwai sadun, sadun ɗan ƙarami a samansa, to ba za ka karanta shi ba. Alifun in ka ga samansa akwai ƙaramin sadun, to ba za ka karanta shi ba. Waɗannan su ne wurare guda uku da za mu gani a wannan darasin, sannan kuma sai ya zo ya ba mu ayyuka kamar yadda ya saba, wanda za mu iya fara karantawa, wanda ya fara da cewa darasi na 10, alhurufu samita na ɗaya, haruffa waɗanda suke kuramen haruffa, darasi na ɗaya, wadda kamar yadda na faɗa za mu zo mu gansu harafi. Darasi na 11 su ne dai hurufu samita na biyu, haka nan darasi na 12 su ma hurufu samita ne na uku, duk akan su yake magana, haruffan da ba a karantawa. Sai ke cewa innana, lalle mu, najidu fi mawarida min alqur'anil karim, a wasu wurare daga cikin Alqur'ani mai girma muna samun mene? Hurufan, wasu haruffa. Waɗannan haruffan sai yake cewa maktubatan, tana nan a rubuce, suna nan a rubuce waɗannan haruffan a cikin Qur'ani. Kana buɗewa zaka gansu a rubuce, walakinnaha, sai dai waɗannan haruffan, la tuqra, ba a karantawa. Ana rubuta su amma ba a karanta su. Sai ke cewa wa aghlabu hadhihi almawarid, mafiya yawa daga cikin waɗannan wuraren, ta'udu ila al-huruf al-arba'a, tana komawa ne zuwa ga harufa guda huɗu. Ma'ana mafi yawan haruffan da ake rubuta su ba a karanta su harufa ne guda huɗu, waɗanda su ne wawun, alifun, lamun, sai kuma ya'un, wadda shi ma ba a karanta shi mafi yawancin lokaci in aka ga waɗannan sharuɗa sun cika. Sai ke cewa wato samma bi, ana kiran waɗannan harufan da ba a karanta su, waɗanda ake cewa ana kiransu da hurufus samita, al-hurufus samita, harufa da suke kurame. Sai ke cewa kuma sanata'arrafu ala mawarid al-huruf samita, za mu san wuraren waɗannan kuramen harufan fi hadha dars, a wannan darasi da za mu karanta yanzu, wa darsil ati, da kuma darasin da zai zo a nan gaba, ko kuma wa durusul ati, tunda ma darussa ba darasi ƙwaya ɗaya ba ne, kamar yadda shi ma haka ya rubuta wa durusul ati, da kuma darussan da za su. Wadda muhalli na farko yake cewa, tunda mun yi bayani akan su a baya, duka muhalli guda uku na wannan darasi da zai ambata mun yi bayani akan su a baya. In ma kaga alifin ko wawun ko ya'un a kansa akwai, akan wannan wawun din ko alifun din ko yawun din akwai alaman sukun, akwai alaman zero misali dan ƙarami, ba za ka karanta shi ba. Ko kuma ka ga saman alifun ko wawun ko ya'un akwai hamza, ba za ka karanta shi ba. Ko kuma ka ga saman alifun akwai sadun, ba za ka karanta shi ba. Wannan ka'ida ne. To shine yanzu za mu karanta abun da larabci mu gani da kuma misalan da zai bayar. Sai ke cewa la tuqra waw, alifun, ya, waɗannan harufa ba a karanta su a wani lokaci, idza ja'at hamza tahtaha aw fawqaha, idan dai kaga hamza a ƙasansa ko a samansa, to ba za ka karanta shi ba. Wannan kenan. Mun sanya ake rubuta hamza, asali ana rubuta shi ne a haka, kaman saman, kaman kan ainun, amma ba za a ja wannan na ƙasa da ake yi kaman na ƙasan jimun din ba. Wannan kenan. Kamar yadda gashi nan muna gani a littafin a rubuce.
Sannan sai ya ci gaba da cewa naqra al-kalimati taliya bi tamahhul. Za mu karanta waɗannan kalmomin da za su zo a tsanaki. Me yasa za mu karanta su? Domin mu fahimci inda aka dosa. Zai ba mu misalai ne na yadda ake waɗannan harufa suna zuwa wawun ko alifun ko ya'un, amma ba a karanta su saboda hamza ya zo a kansu. Sai yake cewa gashi nan bo, bo, gashi nan ba'un da bamma, sai kuma wawun hamza ya zo a kansa da ɗauri. To kaga yanzu kamar yadda na faɗa a baya, za mu karanta hamzan ne, ba za mu karanta wawun ɗin ba. Sai mu ce bo, bo. Sai kuma wannan yadda za a rubuta kenan. Sannan in ka tashi karantawa fa, gashi nan shi ma ya rubuta ma yadda za ka karanta. Sai ya sa ba'un da zamma, ya sa maka hamza da ɗauri. Kaga za ka karanta ne bo, bo. Amma in ka tashi rubutawa a rubutu alƙur'ani mai girma, za ka ga akwai wawun ɗin, amma ba za ka karanta ta ba. Wannan shine abin da yake so isar mana. Gashi nan be, ya yana ɗauke da hamza ɗin, ba a karanta shi ba. Sai yake cewa tuqra, ana karantawa da gashi nan a rubuce ana cewa be, kamar ma ba ya'un ɗin. Sannan sai na gaba ba, ba, ga yadda zaka karanta shi, sannan a rubutu ga yadda zaka rubuta. Sannan sai mo, mo, ga me, ga ma, ma, kamar mimun da hamza. Duk kowane harafi ne kamar shi ne kaɗai kawai aka sa masa hamza, za ka ɗaure shi ka wuce. Amma wawun ko alifun ko ya'un ba za ka karanta su ba saboda zuwan wannan hamza a kansu. Sannan sai na gaba shine yake cewa bo, to, tho, jo, ho. Kaga haka za ka riƙa karanta su. Sai ho, ho, sai kuma do, sannan sai kuma zo, zo, sai kuma ro, sai zo, sho. Sai na gaba b, t, th, j, he, khi. Gashi nan dai yadda kake ji haka zaka karanta su. Sai kuma he, khi, d, zi, ri, zi, zi, sai kuma shi. Sannan sai mai fatha ba, ta, tha, ja, ha, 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 ba ha na Hausa ba, ha. Sai kuma